Mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode. A yau ne dai Malam Bello Yabo yake magana akan 'yancin kai da a Najeriya ta samu, inda jama'a suka fito suke murnar yau shekara 61 da samun 'yancin kai. To amma yake maganar irin abubuwan da Najeriya take ciki, sannan kuma da yanayin da mulkin Buhari yake ciki a yau. To jama'a, sai ku fito biyo mu domin jin cikakken wannan rahoton namu game da wannan lamari.
Shi yasa kaga nike mamaki, wai tun jiya an sha mana kai da yaya ranar samun yancin kan Najeriya. Yaushe Najeriya ta samu yanci? Yaushe Najeriya ta samu yancin kai? Yaushe? Wai shekara 62 da na wuce. Yanzu hakan ga yanzu cikin yanci muke? Ah, yanzu ku diba Buhari. Duk Najeriya akwai wanda an kawa fata alheri kamar Buhari? Akwai wanda 'yan Najeriya na allaka fatar su, kyakkyawar fatar su kamar shi? Amma jiya da ya lalace, ya lalace ko bai lalace ba? Jiya da ya lalace. To me ja mai lalacin? Saboda bai da yanci. Yana da nashi policies waɗanda ya so ya ka, amma bai iya kaddamar da su. Saboda mi? Saboda da zowa sai an kai haruru, a taina a amsu bashi, a taina a amsu bashi, a taina a amsu bashi. Su kuma waɗannan da ake amsu bashi gare su, na farko dai ba musulmi bane, ba tsarin musulunci suke bi wurin bayar da bashi ba, suna da nasu tsari. Kafin su baka bashi sai sun gwada ma, to ga dokokinmu, ka amsa haka, ka yadda? Ya ce na yadda, to a bashi. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, kuma duk abu ƙa'idojin gada za su sama waɗanda za su ida kassara ƙasarka ne. Amma saboda mutuwar zuciya sai a ce an yadda. Kuma da ya amsu bashin ya taho, ayyukan da an ka ce za a yi, an yi? Ba a yi ba. Ina kuɗin da ya amso? Muƙarrabai ne sai sun ka sace. Shi ne laifin namu aiko cewa an sace. Tsakaninku da Allah, an sace ko ba a sace ba? An sace. Tun kafuwan Najeriya ba a taɓa sata ba irin zamanin Buhari. Tun kafuwan Najeriya, sata ta yankan ƙamna. Mutum matsayaci, ƙwahin gerin ƙato matsayaci, kowa ya san yadda yake 2015 lokacin da an kai, amma yanzu he is running in billions. Na sha faɗi ina maimaitawa. To wacce sana'a sun kai cikin 'yan shekarun sun samu kuɗin? Kuma ga suna abin ban dariya, yaro ya tsinci haƙora. Eh, su ne yanzu da abin ya zo ƙarshe kuma su ne za a ba lambar girmamawa. Waɗannan da na sace mana kuɗi za a ba su lambar girmamawa. Kenan abin da sun kai yayi daidai. In ba Najeriya ba, ina aka haka? Ina fatar kun fahimta. Shi yasa kaga duk abubuwan da an ka ce za a yi ba a samu yin ko guda ba, saboda an tafi an ciyo bashi, su ko masu bashin nan sun sa ka'idoji, kuma dole a bi ka'idat. To ka'idojinsu ne ake bai. Shi yasa kaga ga ƙasar nan ta tagayyara. Ba abin da abubuwa ga sunan sun lalace. Shi da bakinsa shi Buharin jiya yake faɗi, yace ya san irin halin talauci da kunci da wahalar da 'yan Najeriya suke ciki. Nace alhamdulillah tun da ka sani. Kaga ashe ba sai an faɗa mishi ba, ya sani. To da ya sani, me yayi? Wannan tambayar ko yau ko gobe ko gobe kiyama sai Allah ya mishi ita. Ka san kai an ka ba amana mutanen Najeriya ko? Kuma kai kace ka ɗauka, kai kace ka iya, za ka gyara kaza, ba zan ci amanar ku ba, ba zan ga an ci amanar ku in ƙyale ba. Ba haka yace ba? To yanzu ya faɗi da baki ne, alhamdulillah mun huta, ba 'yan adawa su Bello ya ba sun kawai, shi ya faɗi da baki ne, ya san halin da mutanen Najeriya suke ciki na talauci da kunci da wahala. To tun da ka sani, Allah sabbe ne, mi ka yi? Wani mataki ka ɗauka don rage ma talakawan nan naka raɗaɗin halin da suke ciki? Akwai wani mataki da an ka ɗauka? Babu. Duk matakin da gwamnati za ta ɗauka na ƙara jiho 'yan ƙasa cikin wahala ne. Shi yasa na ga kwanaki wani ya rubuta ya ce Buhari ɗan baiwa, ya zo ana murna kuma zai sauka ana murna. Saura wata nawa yanzu? Saura mun matso watannin nan 8 ba su cika ba. Muta da ƙaya. Eh? Don Allah, shekarun ga 7 da yayi da rabi, yawan saura rabi ko? To don Allah, wace riba mutanen Najeriya sun kaci? Babu. Babu wuri guda da zaka cewa madalla, babu shi. In kuma akwai shi a zo a faɗi.
Babu. Duk alƙawurran da yayi, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi, saboda Allah ya san manufarsa ba mai kyau bace, Allah bai bashi iko ya cika ko guda ba. Ko ƙwaya guda bai cika ba. In ko an cika, a zo a faɗa mana waɗanda an kai. Alƙawurran da an kai 2015, 2014 zuwa 15 lokacin campaign, a zo a faɗa mana da wane da wane da wane an ka cika. An ce za a ba da tsaro, don Allah akwai sadda matsalar tsaro ta taɓarɓare irin yanzu? Babu. Lokacin gwamnatin Jonathan, rashin tsaro ya keɓanta ga wasu jihohi, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Adamawa. Sai can ba a rasa ba, ka ɗan ji wani abu ya faru Bauchi, ka ji wani abu ya faru Kano, haka dai can ba a rasa ba. Amma ya faɗa min jiha guda Najeriya da azo da lafiya. Babu. To can da wuri 'yan jihohi ne matsalar tsaron take, ya kai ma kowa inda ya kai mai mun ka tashi an ka duƙufa ga addu'o'i da wayar da kan mutane a jaye su a kawo wannan shi zai kawo tsaro. To da ya zo maimakon abin ya lafa sai ya game duk Najeriya. Mu jihar Sokoto ba mu da matsalar tsaro ai ko muna da? To yanzu fa zamanin namu. Kuma yau Najeriya inda da rashin tsaro ya fi ko ina taɓarɓarewa jihar Katsina, jihar shugaban ƙasa. Yau babu inda bala'i ya yanke cibi kamar can. Kuma ɗan uwansu a shugaban ƙasa. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu. Dala ta ɗan ƙara kuɗi, ko da ya hau dala naira 200 da wani abu take. Har zanga-zanga sun taɓa yi akan farashin dala ya tashi, farashin naira ya faɗi. An ka yi zanga-zanga, an karya tattalin arziki. Yau nawa dala take da naira? Dala guda dai take naira 700 da wani abu na Najeriya. Dala guda. Shi yasa kaga komi ya ninka ninkin ba ninkin. Ni wadda ta hi damuna shinkafa. Ni ta fi damuna. Da komi zai ƙara tsada shinkafa ta tsaya to ni alhamdulillah, amma da shinkafa ta ƙara tsada to ni an samu matsala da ni. To ko da ya hau wannan babban buhu toliya mai kwano 40 ta Hausa mai duwatsun nan, muna kaurar duwatsu. 17,000, 17,500 muke sayanta. Shekaran jiya na aika an ka ce 65,000. 65,000 take. Ta ninka sau nawa kenan? Mun shiga matsala ko ba mu shiga ba? Kuma akwai yadda za a yi ka ce na fasa ban kuma cin shinkafa? Dole sai mun ci. To 60,000 da 17,500 maimakon a dawo mana da ita ƙasa yau ta koma 65,000. Eh? To ka kwano guda naira 1,500. Ko da ya hau nawa kwano yake? 300 da wani abu zuwa 400. To yau 1,500. An samu matsala ko ba a samu ba? An samu matsala. Sai cin hanci da rashawa, na sha faɗi. Nice waɗannan in waɗancan magabatansa hanci suke ci, shi nashi zamani a ci hanci, a ci baki, a canye laɓata, a canye kunnuwa, a haɗe kai. Duk canyewa aka yi zamaninsa, kuma kowa ya sani. Duk abin da ka sani yau ba abin da ake ma'aikacin wani ke ma kyauta sai ka ba da kuɗi. Kuma zamaninsa. Kafin ya zo abubuwan ba su ɓaci haka ba. Amma yau ga yadda abu ya koma. Don haka cin hanci da rashawa ya rage ko ya ƙaru zamaninsa? Ya ƙaru. Shi ma yadda shinkafa ta ninka ninkin ba ninkin, haka cin hanci ya ninka ninkin ba ninkin. Abubuwan da ba a sani ba can da wuri, yau duk an fito da su na hanyoyin cin hanci da rashawa. Da sata, ita sata ko magana ta ba a yi. Da ganin huskokin ka san barayi ne. Don mutum huska ta mace hakan ga 'yan kumatu sun zurma, amma yanzu huska wadda ka san mai ciwon daji. An ce za a gyara refineries. Babu dalilin da zai sa mu da na ake ɗaukar gurɓataccen mai a tai a tace muna shi a dawo da shi kuma mu saye da tsada. Ba dalilin zai sa fetur ya yi tsada. Don haka za a gyara refineries su zanka tace mai. Guda nawa ya gyara hawa ne shekara 7 da rabi zuwa yau, guda nawa ya gyara? Ko ƙwara guda bai gyara ba. To sai yau cikin watan 8 za a gyara su. Akwai wata waibuwa da za mu yi mai fata ya gyara su cikin watan nan 8 da na rage. To kaga ko guda cikin refineries ɗin da an gare mu da wuri a ce ya gyara ko guda ko biyu. An samu na mai da jawabi ko? To ko guda ba a gyara ba.
To sai yaushe? Eh? Yace in ya hau, ba wani ma'aikacin gwamnati da zai sake zuwa a duba lafiyarsa ƙasashen waje. Za a gyara asibitoci nan ne ga duk wanda baya da lafiya nan asibitocin cikin gida. Ma'aikacin gwamnatin da ya fara zuwa a duba lafiyarsa ƙasashen waje shi, kuma har gobe haka yake yi. In ciwon kai ya same da shi da iyalinsa yau kana sun shiga jirgi an yi Ingila. An saba ko ba a saba ba? To in ya tafi yana hada, yana da bakin hana mu wani zuwa. Duk abin ya koma shiririta. Iyaka shekara 8 ne za a yi waɗanda ba su amfani kowa da komi ba, illa 'yan ƙalilan su na tare da shi waɗanda an nan biye da shi, waɗanda ya buɗa ma yawa hanya ya dafe makan maciji suna wasa da bundi, sun kwashe mana dukiya kamar yadda na ce. Yanzu ga ASUU, tarihin Najeriya ba a taɓa rikicin ASUU da gwamnati, ASUU an ka rufe jami'o'i wata 7 ba, wata 7 ba a taɓa ba ga tarihin Najeriya. Kwanaki na ji Jonathan yana yi mai shagube. Jonathan ya ce zamaninsa an samu irin wannan rikicin, an ka rufe jami'o'i wata 4. Ya ce dare guda ya kira jami'an a sun ka zo an ka daidaita. Cikin daren nan da sun ka zauna an ka daidaita, wata 4 an ka yi. Dare guda da ya kira su ya zauna ta shi ya zauna tare da su, bai sa wakili ba, an ka daidaita. Haka Jonathan ya faɗi. To cikin wata na 8 muke da rufe jami'o'i. Sai na ce da nan har abada in dai Buhari a shugaban ƙasa ba za a buɗe jami'o'i ba. Kun san dalili? Saboda waɗannan muƙarrabansa sun gina nasu jami'o'i, maciyatan nan sun sace mana kuɗi, sun gina nasu jami'o'i. To yanzu minista misali wanda memba ne na Federal Executive Council, su 'yan an ka zo fake meeting ka ba da shawara, minista ya gina university, faɗa min tsakaninku da Allah, ya zai ba da shawarar da za a daidaita da ASUU? Yana so a daidaita da ASUU? Ba za a daidaita da ASUU ba. Don haka iyaka mu yi ta addu'a Allah ya jaye mana su, ya kawo mana wasu, a buɗe jami'o'i ɗiyan mu su koma. Suna nan su ne mana gararan ba. A to ya damu? Yana da ɗan da a cikin university Najeriya? Babu shi. Duk ɗaya na Ingila sun kayo karatu. Ministoci sun gina nasu, zo sun ɗauki ɗiyan sun kai ƙasashen waje. Don haka in shekara 10 public university sun kai mi sun karasa? Ɗiyan suna waje suna karatu, ɗiyan mu annan suna gararan ba bisa titi. Kuma in mun ka ce Allah ya isa, a ce mun yi laifi. Jama'a, an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba? To Allah shi isan muna. Duk wanda ya kamata ya ɗauki mataki a buɗe jami'o'in ga ɗiyan mu su koma, ya ƙi ɗaukan mataki, Allah ka isan muna gare shi. To ku haɗa min wane wuri ne ake cewa gara jiya da yau? Ni dai ban san ko wuri guda ba. Iyaka zaɓen tumun dare ne mun riga mun yi shi. To yanzu ga gangar siyasa na an buɗe. Don haka muna kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, a ta yi siyasa mai tsafta. Mu kuma talakawa mu duƙufa ga roƙon Allah, ya Allah, wannan zaɓe da annan tafi gaba gare mu, Allah gwada mana an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Sannan ya Allah, kai ka san gaibi, mu ba mu sani ba, Allah ka daidaitar da mu ga zaɓen mutanen kirki, masu tsoronka, masu tausayin bayanka, ba fir'aunoni irin su Oligide ba. Bin da ya kamata 'yan watannin nan kafin a yi zaɓe, addu'ar da ya kamata mu riƙe kenan: Allah ka zaɓa mana mutanen kirki, ba waɗanda muke so ba, don ba dole wanda kake so ya zanna kirki ba. Ai shi ya ci mu 2015 ko sai wani sai wani, an ka ce a'a, Allah ya ba mu, a'a, wane wane shi an na ƙwarai. To gashi nan muna koma wannan azarbaɓi. A don haka yanzu mu sa Allah gaba. Ya Allah, cikin iliminka na gaibi, duk wanda ka san zaɓensa zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu, Allah ka bashi. Ko da ba mu son sa kuma, Allah ka bashi, in dai shine alkhairi. Wanda kuma ba alkhairi ba, ko da muna son sa, Allah ka bashi. Addu'ar da ya kamata mu riƙe kenan. To Allah ka shiryar da mu. To mu tafi. Don a kun jiya wa aqilla min ad-dayn, ka karanta bashi ta ishhuran, sai ka rayu kana da. Shi yasa yanzu babu mulkin kai. Wanda duk ya ce Najeriya ta sa mulkin kai, ƙarya yake yi. Ƙarƙashin wata ki ta ciyo bashi, don haka boyar Najeriya, boyar ƙasashen ta ciyo bashi gare su ne. Babu yancin kai, dole a bi musu yadda suke so. Policies ɗin wasu ƙasashe ne ake mana aiki da su nan. Don me? Saboda an amsa kuɗi gare su.
In kuna son ku samu 'yanci, ku maidan musu kuɗin, sannan ku samu 'yanci, sai ku samu 'yancin kai, sai ku zo ku yi abin da kuke so. To Allah ya shirya da mu. Tun kafa Najeriya ba a taɓa cin bashi irin bashin da wannan gwamnati yanzu ta ciyo ba. Tun kafa Najeriya, duk waɗannan records tana da su. Ba a taɓa cin bashi irin wanta ciyo ba, kuma an rasa ina sun kai da shi. Ko da yake mun san inda sun kai, sun gina manyan gidaje da manyan hotel hotel da university da makarantun ne da sauran, sun gina ma kansu da kuɗin jama'a. To Allah shi isan muna. Nice muku rawahul Bayhaqi.